Tambaya ta farko, malam, ana tambaya menene hukuncin wanda ya ba da cin hanci amma ba a san ran shi ba? Kamar ya yi applying visa, sai aka ce in yana so ta fito da wuri sai ya ba da wani abu.
A cikin wannan fefa na yi bayani akan wurare guda uku, abubuwa guda uku da za su faru a kanka in ka ba da kuɗi ba cin hanci ba ne. Misali, haƙƙinka ya maƙale. Haƙƙinka ne amma ya maƙale. Sai aka ce ba za a baka wannan haƙƙin naka ba, shi wanda ya zai baka haƙƙin sai ka ba shi wani abu. To wannan malamai sun ce ba cin hanci da rashawa ba ne. Sannan da aka tare ka za a ci mutuncinka, kana da mutunci, sai wani mawaki ko wani ɗan banza ko wani jami'in tsaro lalatacce sai nuna kawai ka ba da wani abu. Bisa amfanin kuɗi daga ci akwai kare mutunci. Akwai mutanen da ake ba su ba don ana son su ba, kawai don a tsare bakin su ne na cin mutunci. To wannan shi ma an ka ba da wannan, shi ma ba ka bayar ba ne da sunan cin hanci. Haka nan misali, ka je ka yi interview, ka cancanta, ka ci, sai aka nuna maka duk da ka ci, duk da ka ci ka cancanta, amma za a iya ba wanda bai ci ba saboda ya ba da kuɗi. To a nan shi ma in ka bayar da wani abu dan a baka haƙƙinka, shi ma malamai sun ce ba cin shi ba na cin hanci. Duk abin rashin gaskiya, ka ba da wani abu a yi maka rashin gaskiya, shine ake kira cin hanci da rashawa. Amma haƙƙinka ne, damar ka ce, ka ƙwaƙulo abinka, ka fito da haƙƙinka, wannan malamai sun ce ba za a ƙirga shi a cin hanci ba, sai dai shi da ya karɓan shi zai faɗa ciki. Kai kwa da ka bayar, ka bayar ne don ka kare mutuncinka wannan ko ka nemo haƙƙinka, wannan ba za a ƙirga shi a cikin cin hanci da rashawa. To a cikin faifan na kawo irin waɗannan misalai na abubuwan da ba za su shiga cin hanci da rashawa ba, saboda mai su yayi ne don ya fito da haƙƙinsa. Sheikh Usaimin ya kawo masu bayar da kuɗi a ɗauke su aiki. Sai ce misali, ka je ka yi digiri, fannin da ka yi digiri a kai, ko ba a nan aka ɗauke ka aiki ba, amma a ciki akwai wasu kwasa-kwasai da ka taɓa yi a ciki waɗanda za ka iya koyar da su. Kun san yanzu aiki ko ina kai ka aiki kawai, ba magana mai ka karanta, sai a ce ma kai dai kawai duk da ka samu kawai ka shiga, almuhimmu dai kana ciki. Da irin waɗannan wataran sai a ɗauke ka a sa ka a ɓangaren da baka ma cancanta ba ko baka iya komai ba. Akwai wanda ya ce min wallahi an kai shi, an ɗauke shi a wata ma'aikata, amma shi bai ma san me zai ba. Sannan akwai wata da ta ce min ita ma wani ya ba ta ofa na koyarwa a makaranta. Shi yasa kullum ake zara ma'aikatan boge. Kullum gwamnati ta yi rairaya sai ka ga an zara ma'aikatan boge. Wasu waye ma'aikatan boge? Waɗanda suka shiga ta hanyar da bata dace ba ko da ilimin da ba su da shi. Shi yasa an taɓa yin wata gwamnati a baya da irin waɗannan ya zo, aka duba malaman da suke koyarwa a firamare da ƙananan secondary school, aka ga mafi yawa ba su cancanta ba, kuma gashi sun daɗe suna aikin. In ka kore su, ka ƙara yawan me marasa aikin yi, kuma sun ɗauki nauyi sun ɗora ma kansu na iyalai sakamakon wannan aikin da suke yi. To sai aka fito da crash program cewa su je su yi cike wannan gurbin nasu. Aka fito musu da karatu a makarantu na education da za su je su yi a tsawon lokaci a Asabar da Lahadi, kamar a part time kenan, su cike wannan gurbin. Suna koyarwa kuma suna cike gurbin da ba su da shi. Kaga waɗannan duka hanyoyi ne da za a ba a taimaki mutum ya shiga aiki bai dace ba, shi kuma ya ƙoƙarin neman yadda zai dace ɗin, ya cike gurbin da ya cike ɗin. To waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Almuhimmu dai mu yi ƙoƙari mu nisanci duk abin da yake babu gaskiya a cikinsa. Rashin gaskiya baya kawo arziki. Dan ka bi hanya mara gaskiya ba yana nufin lalle sai kai arziki ba, kuma bin hanyar gaskiya ba yana nufin ba za ka yi arziki ba. Za ka iya bin hanyar gaskiya kuma ka fi kowa arziki, kuma za ka iya bin rashin gaskiya ka fi kowa talauci. Saboda haka gaskiya da ƙarya ba su ne ma'auni ba. Ma'auni shine ka yi abin da Allah ya ce. Gaskiya ba za ta hana ka samu ba, ƙarya ba za ta sa ka samu ba. Saboda haka mu yi haƙuri, mu bi tsari, mu bi hanyoyi, mu bi kuma hanyoyin da za mu samu abu cikin sauƙi ba tare da mun saɓa Allah ba, saboda duniyar gajeriya ce. Za ka gama tarin gaba ɗaya baka ma ci komai ba, Allah ya sa maka ciwo ko ya ɗauki ranka, ka je lahira kuma ya maka hisabi akan abin da baka bi hanya mai kyau wajen tara shi ba. Faɗi.
Kusa ne.
Sai a yi wa wannan shi kuma. Nemo tasa.
Malam, wannan mace ce take tambaya wai ya za a yi ta yi kasuwanci da karatun addini wanda za ta haɗa shi da zaman aure?
Yayi.
Sai kuma
Ka ba ta amsa. Tana son ta yi aure, ta yi kasuwanci, kuma ta yi karatu lokaci guda, duka guda uku. A wannan kai ne.
Malam, kai za ka bata. Ka bata, malam. Ba ta malam.
Kai ka kawo mata da bara da za su samu kuɗi a kan To na yafe, Ni ma na
A kamata malam. Ba kuma malam, ni ma na yafi. Ai na yafi tun da ai mata malam, ai mata.
Waye ya magana akan hanyar da ake samun kuɗi? Waye kamata ya ba da wannan amsar?
Ai
Demokuraɗiyya.
Ka bata malam.
A bismillah.
Ba ta malam.
A mun yafe, mun yafe, bismillah.
Ba ta malam. Allah ya samu dace. A ban ji mai tambayar ta ba, shi yasa hankali na bai zo malam nace bayar.
Abin da take ko? Aure.
Na'am.
Take son ta haɗa aure da kasuwanci da karatu. Kuma kowanne bai samu Matsala ba.
matsala ba. Duk mai yiwuwa ne. Ni zan baki misali da kaina, ko da ne aure ban yi digiri ba.
A mace.
Zai shi yasa zan baki misali. Ina da aure na je digiri. Kuma ina da auren nake neman kuɗin. Da haka duk ban sha wahalar neman su ba, da haka zan baki misali ki.
Mace tana ƙarƙashin miji ne.
Tana ƙarƙashin miji. Mai yiwuwa ne. Idan mijin kina da gamsuwa da tunanin da kuke da shi cewa za ki yi karatu, karatunki ba zai hana aurenki ba. Ya danganta da me za ki karanta. In mijin ya aminta ki je ki kayanki za ki yi. In bai aminta ki fita waje ba, za ki yin distant learning. A gida za ki yin kayanki. Kasuwanci kuma, galibin kasuwancin mata yanzu a intanet suke yin sa. Networking business suke yi. Kina tallata abubuwanki a status, a group, in an gani a zo a siya. Duka hanya ce mai sauƙi. Ko ki sana'anta wani abu da kanki kina tallatawa, ana zuwa gida ana siya. Samu wani yaro da ya gama boko bai da abin yi, ki saya mai sabon mashin. Duk inda za a je sayan kaya za ki kai ki ce free delivery, yana jan hankalin customers. Yanzu muna nan na sayi wani abu online, wani agogo ne na saya mai wani aiki na musamman. Malam yana karatu na saye shi. Kuma yanzu na aka ce ina za a kawo, na ce a kawo Abuja. Yaushe za a kawo? Na ce da daddare. Ni kaina na sayawa. So za ki iya duk wannan abubuwan, hanyoyi masu sauƙi da za ki sauka ma kanki. Ki samu wanda za su dinga sayar a kai maki kayan. Na san wata yarinya da take sai da awara da fara da kuma menene kayan ciye-ciye na mata, sai ta ce ku yi placing order, gobe za a yi. Awara ranar Lahadi take yi, a fara da yaji ranar Talata take yi. Ina da lamba yarinya, ina ganin tana posting a abin nan me yake da suna WhatsApp, kuma tana da Instagram. Eh, da yawa mata yan kwaɗayin boga ya motsa, tana yi musu sai su siya, sai ta ce five order remain, three order remain, sai ta ce sold out, ta sayar kenan. Da haka kuma ba ta yi kwanti ba, balle ta yi shi da yawa. Akwai hanyar zaki da yawa ki yi wannan harkar, insha Allah ba zai maki wahala ba. Ki haɗa karatu, ki haɗa da aure, sannan kuma ki haɗa da kasuwanci. Wallahu a'lam.
Kuma wani ƙari shine a zauna da mai gidan na a fahimci juna, saboda wasu lokutan shiga haƙƙin mai gida ake yi a wajen lokacin yin sana'ar. Sai ka ga an ƙi kula da mai gida, da yi masa abinci, da bashi lokaci, da yi masa kwalliya, da yi masa tsafta, duk kwastoma sun kwashe lokacin. To fa ba wanda zai yarda da wannan. Sannan na biyu da ke tada hankalin mai gida bayan rashin lokaci shine in kin tara kuɗin, duk abin nan da kike yi a waje baki taɓa yi wa mai gida ba. Ya kamata ya zama ne percentage ɗin mai gida, ko na nauyin gida, ko shi nasa a jihunsa, ko data ki dinga saka masa, to za ki rage kaifin wannan kishin. Matarka tana business, ta samu 100,000, ta sama data na 10,000. Kika ce Allah ya koro kasuwa, kana karɓa ala koro. Sannan abu na uku wanda yake ba maza haushi shine alaƙa da wasu maza. Wasu lokutan sai ka ga mace daga business an shiga kuma lalata. Mun sha samun waɗannan, ga 'yan Hisba nan suna ji. Kaga an shiga lalata, sai ganta da wani ƙato wa business suke. To kaga business partner ne, to ya za ka yarda da wani ƙato yana maka business da mata? Business ɗin nan kuma kalmomi ne masu faɗi masu yawa, kuma ya zo maka har ƙofar gida, har falo. Sannan kuma abu na biyar, shiga rikici. In za ka wata mata ta kira daga waje ta ce, "Malam, ina nan a hanya." Na ce, "Zuwa ina?" Ta ce, "Zuwa Kano." Me ya faru? Ta ce, "Wallahi malam, rigima na shiga. Na shiga kasuwanci online, na karɓi kuɗaɗen mutane da yawa, na saka an cinye. Yanzu mijina bai sani ba, in ya sani sake na zai. Shine na zo don Allah ka tattaro min waɗannan kuɗin ka zuba min akawun in koma gida." In ce, "Tab, kin kawo kuka gidan mutuwa."
Mu da muke amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ina muka ga kuɗin da za mu dinga biya mutane bashi? Na ce kika zo Hisba za ki ga irin wannan tunanin tili. Kafin wani ya kawo case biyu ma, masu neman taimako sun kai 10. Malam, na farka ban ci komai ba, kuɗin hayata, zan aurar da 'yata babu katifa, zan yi kaza ba kaza, ana bi na bashi. Mun fara karatu kuɗi ya yanke. Waɗannan kace za ka zauna ka yi sa a ofis, ai ko shugaban ƙasa baya wannan. To ita ce mata, a ki koma maza maza ki juya in biki yi nisa ba. Za mu yi miki addu'a, kuma bai kamata ki shiga kasuwanci har ku yi nisa har bashi ya shiga tsakaninku da wani mijinki bai sani ba, tsakani da Allah baki kyauta ba. Waɗannan abubuwan guda huɗu idan mace ta yi su tana business, ta kare mutuncinta farko, ta sama mijinta cikakken lokacinsa wanda business ɗin nan ba zai hana ba. Amma wata in ka zo kullum tana online, mijin ma yana zaune ko sallama za ta yi masa online. Sannan na uku, duk kuɗin nan da ta samu bai da rabo ko ɗaya ciki. In ana binta, tana bin sa 1,000, sai ta tayar masa da hankali. Kina business a cikin lokacinsa, a cikin gidansa, wataƙila wayan ma shi ya sai miki. To shi sa wani dole sai ya ji ƙara ya hana business ɗin nan, duk abin da zai faru ya faru. Sannan kuma ki gane akwai miji mai hassada kuma. Wani in ya san cewa matarsa ta fara tara kuɗi, to ya san ko ba za ta juyu ba. In mace ta yi kuɗi, akwai ƙasashen da in ka shiga kasuwa akwai suƙun nisa, akwai suƙul muɗallaƙat a Mauritania. Sunan kasuwar kasuwar zawarawa. Abin nan ko Al'arabiya ne ko Aljazira sun je sun yi hira da mata a gurin. Da an saki mace sai ta sai kayan ɗakinta shine jari, sai ta je ta buɗe kanti, shine aka kira kasuwar kasuwar zawarawa, suƙul mutallaqat, a Mauritania take. Mata ne. To mace in ta kuɗi, ta yi arziki, ta yi wadata, wata fa zaman auren ma ba zai zama ta dole ba, ko kuma ka bi ta kawai ka zama kai ne mijin, kai ne matar. To wannan yana cikin abin da yake ba wasu tsoro. Sannan kuma alaƙa da wasu maza da bai yarda da su ba. Shi sa malai ya baki shawara ki nemi ɗan tsakiya amintacce, ƙaninki ko wani cikin danginku wanda yake da amana, ku fara gwadawa da shi. Shi zai dinga kaiwa, amma kuɗin akawun ɗinki za a dinga zubawa. Yawwa, dan wani saurayin kika zuba masa kuɗi akawun, yanzu wani a Kaduna, shi sa samari suke cewa a ba su ɗana. Na ce kuna wannan halin za mu ba ku kuɗana? In aka ba ku kuɗana yanzu satar da za ku sai ta fi wacce ake yi. In dai cikin wannan halin ne ba ku gyara halinku ba. Yarinya ya je ce yana so, ya kalallame ta da kalamun soyayya da waye, tana koyarwa, tana da NCE tana koyarwa, saboda jin daɗin kalmomin da yake gaya mata, ashe application ya sauke a wayarsa. Ta ɗauki ATM card ɗinta ta bashi. Wallahi malam, mata akwai imani. Malam ya dinga zara, ya dinga zara, ya dinga zara malam, duk sai da ya zare mata kuɗin nan gaba ɗaya, kuma ya mata test yake cewa ta yi haƙuri ya samu wata. Yanzu dan Allah wannan aka kashe Hisba, ai zai sha mamaki kuwa. To saboda haka kun ga ashe akwai masu son banza. To shi yasa mace ki riƙe kuɗinki, duk wanda zai business ya zuba account ɗinki sai kin ji alert, kuma kin tabbatar alert ɗin ta gaskiya ce. Da ita ma alert ɗin yanzu a tsoro ce. Zaka ji alert ya shiga kuma ko kawai bai shiga ba. Wani yaro ya kira ni ya ce, malam, na yi shekara 2 ina cuta, yanzu ina son in tuba saboda na ji wa'azinka, ya zan in tuba? Na ce me ya faru? Ya ce wallahi malam, saboda kun san wayan nan da irin abubuwan nan, in ba a ɗaukan ma aiki hatsari muke zama a ƙasa. Wanda ya karanta internet security ko internet waye saba ko ya karanta Cisco networking ko kaza ko kaza, yan dabarun nan, ya ce wallahi in ba a ba mu aiki ba hatsari muke zama. Ya ce ka taɓa jin labarin wani yaro a Amurka, shi ba sata yake ba, amma zai buɗe akawun ɗin kowa sai ga ashe malam yana da miliyan 100, ni kuma na da miliyan 1, to sai ya ɗebo rabi na malam sai ya zuba a nawa. Shi sai ya ji alert an ɗiba, ni kuma ji alert ya shiga, ban san waye turo min ba. Haka ya dinga yi, ya dinga ɗiban kuɗin wani ya tura mu wancan, ya tura mu wancan. Aka yi ta tracing, da kira aka gano yaron nan. To da yake su masu hankali ne Turawa, sai aka kira shi aka zauna da shi, me ya faru? Gaya mana wannan dabarar. Ya faɗi dabara aka rubuta. To kai yanzu ai aiki ya kamata a baka, ba wannan ya kamata kai ba. Kuma kai abin mamaki ba inda ka tura akawun ɗinka, shi sa ka ba mutane mamaki. Yace eh, shi gani yayi kawai ya kamata wannan ya taimaki wannan.
To shi amma shi ba haka ya ba. Shi da ya gama makaranta ya karatunsa, sai gano wata dabara za a iya yi maka alert ka ji kuɗi sun shiga amma ko bai shiga ba. Yace da wanda ya dinga siyan su lemo, su ayaba, in ya je supermarket zai karɓa ya tura tura ya haka, ka ji ɗaran ɗaran 10,000 ta shiga, amma asalin kuɗin ka in ka duba ka ga babu wannan 10,000 a ciki. Shi kuma da haka ya shekara 2, ‘yan sabulansa, mai, data, duk da haka ya dinga yi. Ba shi da kokobo, amma za ka ji alert ɗirin kuɗi ya shiga, ga komai, amma ka koma asalin account ɗinka babu. Ka ji wani abu kuma fake alert. To shine na ce masa, to kai tubanka dai na farko ma dai na ka gode wa Allah da kama yadda za ka tuban. Sannan na biyu, bayan ka tuban ya kamata kuma a nema maka aiki tsakani da Allah, don ba haka ba hatsari za ka zama nan gaba. Sannan na uku, tun da yanzu ba ma ka da abin da aka yi, na ce a kaddara waƙa kuɗin da kaɗai, ce wallahi malam zai kai kusan miliyan, da yake ma ba kaɗan kaɗan nake ɗiba, ai mai yawa yana da hatsari, irin 10,000 ne, 20 ya yawa 50. Yace yana jin zai kai kusan miliyan 2 ko zuwa 3 da wani abu a tsawon shekara 2 nan, abin da ya cuci mutane. Ce to yanzu ina kake da miliyan 2 ko 3 da zaka biya su? Zaka gaggane guraren? A ga yanzu wani kaje kace ka cuce shi 10,000, ca zai miliyan 10 ce wallahi, ka kama kanka. Sai dai ka dinga fitar da waɗannan kuɗi kana yin sadaka da su da sunan waɗannan mutane. In Allah ya sa ka samu kuɗi, duk inda ka samu kuɗi ka rage wani abu, ka rubuta su dama kuɗin mutane a kaina ya kai miliyan 3. Da Allah sanda Allah ya sa na samu kuɗi zan cire miliyan 3 na a cikin kuɗina in yi sadaka da sunan waɗancan mutanen. Da akwai wanda zaka cuce shi, ka gaya masa ka cuce shi ma buɗe wata ƙofa ce ta musifa. Haka wani ya ce min ya ɗauko mai gidansa miliyan 1 kuma yanzu ya tuba, wai ya je ya gaya masa ya ɗauka masa miliyan 1. Na ce wallahi in ya rasa miliyan 100 ca zai kai ka ɗauka. Abin da za ka yi, mai gidan nan naka ka je ka siyo wani abu na daidai wannan kuɗin, tunda yanzu ba kwa tare da shi. Turare yake so, shaddodi yake so, wani agoguna yake so, ko ta waya kaga yana so, sai ka je ka siyo ta daidai wannan kuɗin. Sai ka ce mai gida, saboda daɗin zaman da muka yi da yadda aka mutunta juna, kai min hanya na samu kaza, shine na kawo maka gift a zuciyarka, amma ka ce kuɗinka. Laka ma nawaita wa laka ma akhasta, laka ma nawaita wa laka ma akhasta. Shi ya ji gift da sunan ya karɓa, kai kuma a zuciyarka kayanka ne. To kuma innamal a'malu binniyat. Zai ta godiya ka masa kyauta, amma kai kuma kana cewa kuɗin ka kaci. Nace to kaga ka mayar masa da kuɗinsa ta hanyar da ta dace, ya karɓi kayansa ba tare da ya ji haushinka kuma ya ɗora maka wasu laifuffuka daban ba. To muna da dabaru da yawa da za mu kauce wa haƙƙin wasu. Ina ga na'am, ga misali ko?
Assalamu alaikum. A misali ne zan baku. Aiki ne da muka yi shi na alkhairi kuma ya yiwu. Akwai wata mata da take yawan buga ma Malam Balala waya. Sai ce mun, "Malam, ya za a yi da wannan ne?" Na ce, "Shugaba, kawo wani abu." Sai ba da kwata miliyan 250 kenan. Ya ce, "Me za ka yi mata?" Na ce, "In an yi zan kawo maka gani." Sai muka je, na ce ma matar, "Shugaba ne ya aiko ni wajenki. Gidanki nake so in gani." Ta nuna mun. Sai na ce, "Wannan wajen me za ku yi?" Ta ce ba a komai da shi. Sai na je na so mata unit ɗaya na kaji, keji kenan. Sai na sa mata a wajen. Na so mata kaji guda 96 aka sa mata. Na sai mata abincin kaji na sati 2. Na ce, "Hajiya," ta ce na ce, "Ki riƙe wannan sana'ar, ki buga mashi waya. In kina yawan damunsa zai ji baya son ya ji ma'amala wayarki." Duk malamai suna fama da wannan matsalar. Ya ce, "Kin ga wannan?" Ta ce. Na ce, "Kullum kina iya samun aƙalla kiret 2.5 zuwa kiret 3, saboda kaza 96 ce. Ki riƙe da kyau." Ta ce, "Ni kuma na maki alƙawari zan dinga zuwa supervision." A nan Kano matar take. Shi yasa ya ma mun magana saboda ya ga ta Kano ce. Kullum tana samun kiret 2.5, kiret 3, kiret 2.5, kiret 2, ya hau ya sauka. Na ce, "In kika tara sai ki dinga sayarwa." Haka matan nan ta miƙe ta daina buga masa waya. Shi da kansa yake cewa ka raba ni da matsala. Ta ji daɗi, shi ya ji daɗi, ni ma na ji daɗi. Sai muka zo da wannan concept ɗin, tunda mun auna, mun gwada, mun ga yayi. Sai muka nemi wani ɗan siyasa, ga malami ne nan zaune, partner ɗina ne a business. Sai ya ce mana ya za a taimaki mutanen yankinsa. Ya tsaya takara amma ya faɗi.
Amma mutanen kuma suna yawan damunsa. Gwamna ya tsaya ya muka ce ka yi adopting wannan formula ɗin, kowace mazaɓa ka samu mata ka ba su wannan abun, sai a samu namiji da zai dinga zuwa yana karɓa, yana zuwa yana sayarwa. Cluster mace 10, coordinator su mu namiji ɗaya, shi zai dinga zuwa kullum ya karɓi wannan crate ɗin kwai ɗin, yana sayarwa ana tara musu kuɗi, yana sayarwa ana tara musu kuɗi, har muka fita musu da tsarin adashe. Za su dinga aje adashe, a duk wata za a baki wani abu, sannan ana aje wasu kuɗi a ciki, ta yadda wannan guda ɗayan da aka ba mace 10 zai sake haifar da kuma za a sake sallamar wasu matan. To kun ga ba wai buƙatar babban jari bane, ba wani buƙatar wani abu bane. Ke da ke gidan aure, kina da miji, kina karatu, kuma kina so ki sana'a, za ki iya wannan a bayan gidanki. Amma sai ki samu ƙwararren ɗan likita mai ɗan HND ko mai diploma, zai dinga zuwa yana baki shawara, yana baki magani, kina ba ma dabbobinki suna ci suna sha lafiya lau, kina sai da kwanki. In ba za ki iya fita waje ba, ki wannan harkar. Shi yasa tambayar ta sake dawo da hankali na in baki wannan shawarar. Kuma kai ma da kake yawo a gari kana ganin bayan da za a yi, kana iya da kai da abokanka, ko kuma kana ɗan jarinka, kana iya samun mata a cikin gida ka ba su a dinga yi ɗin. Suna da amana, mata ba su da zafin kashe kuɗi. In kaga sun sa mai tsada, miji ya sau, amma mata ba sa saya da kuɗin sosai, kaɗan suke saya sai su ɓoye saboda su fi kowa kuɗi. Allah sanya mu abubuwan namu albarka.